An zo lokacin wallahi.
Allah ya ji kanta da rahama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ta sani ko bata sani ba, ku yafe mata. Muna roƙon ku.
Duk wata masifa a duniya ta biyo bayan mutuwa. Duk wani wa'azi a duniya ya biyo bayan mutuwa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى تؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Ki zauna lami lafiya a cikin duniya shine ki bar duk abin da ke cikin duniya wanda bai da kyau. Ba don komai saboda irin wannan ranan. Da ƙarfin ki kina tafiya, ke ake nannaɗewa, ba damar da ki magana. Babu wani gida ga ɗan adam bayan ya mutu wanda zai zauna face gidan da ta kasance tana gina ta kafin ta rasu. Shine mene? Da sadakokinki, da kyakkyawan kalamanki, da abubuwanki ta kaiwa lahira, don wallahi ba wanda zai gina miki, ke za ki gina da kanki. Wallahi ɗan da ka bari, abin da ka bari rage mai, wallahi ba zai baka ba, sai wanda Allah ya baka. Wani ma an ce ana sa a biya baban bashin, yana cin bashi, su ce ba ruwansa, ai shi ya ci bashin da kanshi, ko ƙarya ne? Daman Qur'ani ya ce alaikum anfusukum, kowa ya ta kansa, an zo lokacin wallahi. Yake cewa wannan gida idan ka gina ta da alkhairi, to gidan lalle ya daɗaɗa, ka aika abinka tun kana da rai. Idan kuma da sharri ka gina ta, wallahi wannan gida.